Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Bai sauraro, barkanmu da hantsi, ga kanin labaran. Ɗimbin 'yan Najeriya a ƙasashen ƙetare na jimamin mutuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. 'Yan bindigar Habasha sun kai hare-hare kan manoman Sudan da ke rayuwa a kan iyakan ƙasashen biyu. Gama tsakanin ɓangarorin addini biyu a Siriya ya kai ga asarar rayukan mutane 89. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. A daidai lokacin da ake ci gaba da zaman dakon isowar gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari daga London don gudanar da jana'iza, ɗimbin 'yan Najeriya a ciki da wajen ƙasar na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan rasuwar tsohon shugaban na Najeriya. Daga nahiyar Turai, wakiliyarmu Ramatu Garba Baba ta haɗa mana rahoto.
A yayin da ake ci gaba da nuna alhini kan rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wasu 'yan Najeriya da ke zaune a sassan Turai sun ci gaba da tofa albarkacin bakinsu.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma gaskiya mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta girgiza mutane.
Muhammadu Nuruddin kenan da ke zaune a birnin London.
Sunana Aisha. Zan iya yabon shi yanda ya yi ƙoƙari ya yi gwagwarmaya da insurgency.
Sunana Anas Muhammad Sani. Muhammadu Buhari ya mulki Najeriya shekara 8, amma tun yana saman mulki Ingila ne wajen zuwa duba lafiyarsa, daga ƙarshe kuma a nan ne Allah ya yi ajalinsa. Wato akwai damuwa a ce mutum ya shekara 8 yana mulki amma kuma bai iya gyara asibiti kwara guda wanda za ta iya duba lafiyarsa, wato ina ga sauran mutum miliyan 200 da ya jagoranta.
Sunana Shamsiya Saminu Isa. Rashin shugaba Muhammadu Buhari ƙalubale ne kuma jimami ne wanda ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ji ƙanshi.
An dai ci gaba da samun ra'ayoyi mababanta, sai dai wasu masu sharhin na ganin cewa tarihi zai ci gaba da tuna Muhammadu Buhari a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya da ake wa kallon mai gaskiya. Ramatu Garba Baba, RFI Hausa, daga birnin Bonn na tarayyar Jamus.
To akalla mutane huɗu ne suka mutu yayin da da dama kuma suka makale a cikin barakuzan gine-gine bayan rushewar wani gini mai hawa uku da ke unguwar Sabon Gari a yankin karamar hukumar Fagge ta jihar Kano a arewacin Najeriya. Hukumar nema da ke tabbatar da faruwar lamarin ta ce tun a yammacin Lahadin da ta gabata ne hadarin ya afku, kuma ɗimbin jami'ai sun kai ɗauki, inda a yanzu haka ake ci gaba da laliban wasu da suka makale. Sakamakon wani mummunan hari da aka kai wa makiyaya a garin Nukur dake wato da ke yankin Jos ta Kudu a jihar Plateau, a inda aka kashe wasu makiyaya 'yan uwan juna su uku, aka kuma sace shanu 150, wanda wannan lamari ya sanya shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah a jihar, Alhaji Ibrahim Yusuf Babayo, ya kira taron manema labarai. Ga abin da ya shaida wakilinmu Muhammad Tasi'u Zakari.
Akwai wani yankin da ake kiran Nukur ta yamma da Vom a cikin karamar hukumar Jos ta Kudu. Yaranmu, yaran makiyaya suna kiwo wannan wurin, ana zaune lafiya ba tare da wani abu ba. Haka kawai matasan Birom suka fito suka buɗe ma yaran nan wuta, suka kashe yara guda uku take, suka kashe shanu 23, suka ɗauki an su shanu 150. Wannan abun gaskiya yana ba mu mamaki. Duk inda ake zaune lafiya, mutanen nan haka kawai ba tare da wani tsangwama ko wani abu ba sai su je su auka ma yaran mu kawai su kashe su, su ɗiba shanu ko su kashe shanu gaba ɗaya. Kiran da zan yi ma gwamnatin jihar Filato, akwai babban aiki a gabanta. Gwamna ya jajirce fa ya sai da wayannan ababuwan da suke faruwa, su hana mutanen mu kashe mana yara da kuma ɗiba mana dabbobi. In kaga kisan gillan da suka ma yaran nan, mutum ba zai duba gawakin nan sau biyu ba. Yanzu haka ana neman gawan ɗaya yaron, sun kashe sun ɓoye.
To a wani yunkuri da Majalisar Kolin Addinin Musulunci ke yi na kawo ƙarshen rarrabuwar kai da daidaita tarbiyyar matasa, malaman addinin Islama a Burkina Faso sun shirya wani gangamin wayar da kai game da kalaman ɓatanci da na tunziri tsakanin jama'ar ƙasar. Kafin wannan, majalisar ta jagoranci makamancin aikin wayar da kan game da tsaurin aƙida da kuma yaƙi da ta'addanci a wani ƙoƙari na dawo da ƙasar kan turba daga mummunan halin da ta tsinci kanta na ta'azzarar ayyukan Ta'addanci da kuma jan tunga tsakanin jama'a da gwamnatin soji. Shugaba Paul Biya na kamar mai shekaru 92 ya bayyana cewa a sabon wa'adinsa, idan har ya yi nasara, zai mayar da hankali wajen inganta rayuwar matasa. Shugaban, wanda ya shafe shekaru fiye da 40 a kan kujerar mulkin ƙasar, a ƙarshen mako ne ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takara da neman wa'adi na takwas, ko da yake yana ganin kakkausar suka daga ɓangaren adawa da a wannan karan suka ƙara ƙarfi.